Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau. A yau muna 20 da watan Rajab, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 1 da watan Fabrairu shekara ta 2024. Yau muna makarantar School of Nursing da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, inda za mu kawo muku rahoton mu wanda matar gwamnan jihar Kebbi, wato Hajiya Nasir Nasir Idris Kauran Gwandu, ta shirya, wato ranar hijabi ta duniya. Insha Allahu za mu kawo muku program in ku ga yadda zai kasancewa. Kuna tare da tashar Hannatu TV. Assalamu alaikum.
Wasu ba su nan. Yau rana ce ta sa hijabi ta duniya, wanda wannan buki, kamar yadda kuka sani, ana nan ana yin shi a duk faɗin Najeriya, jihohi 36. Ina yi wa mai girma wakiliyar Sarkin Gabas ta Gwandu, Aminu Ambusa, Aminu Jega, Gimbiyar Kaddi, Gimbiyar Zauro, garkuwar matan Danko, giwan matan Kebbi, gwaggon Mungadi, jarumar Kalgo, jarumar Fadama, mai babban ɗaki, Maduga, kuma uwar marayun jihar Kebbi, Kadimul Qur'an. A ga ta nan ta riga ta shigo a wannan ɗaki ko kuma wannan zaure na duniya, wanda yanzu halin da ake ciki a duk jihohi 36 a Najeriya ana da ana gudanar da wannan buki na ranar hijabi ta duniya. Kamar yadda muka gani, mai girma uwar gidan gwamnan jihar Kebbi kuma First Lady ta jihar Kebbi kuma uwar marayun jihar Kebbi, tare da ita akwai kwamishiniya ta ilimi, sakatare na ma'aikatar ilimi ta jihar Kebbi, akwai amira ta FOMWAN ta jihar Kebbi, akwai manya-manyan mata, akwai kuma permanent sakatare ta Women Affairs, Hajiya Aishatu Muhammad Mai Kurata, akwai matan kwamishin.
I pledge to Islam, my religion, to be faithful, loyal, and honest, to serve Islam with all my power, and I pray for Allah's assistance. I have testified that there is no God. I have testified that there is no God. There is no God except Allah and His Prophet Rasulullah. I have promised to be a Muslim. I have promised to work for Islam. I have promised to serve for Islam so that we may get eternal rest. We want Quran as constitution. We want Quran as constitution. We want Hadith as constitution. We will no more accept the theories. Human theories are barbaristics. Human theories are barbaristics. Human theories are aimless theories. We will no more accept the theories. Oh, you brothers, jihad is calling. Oh, you brothers, jihad is calling. Oh, you sisters, jihad is calling. We will no more accept the theories.
Executive Governor, the wife of an armor in the middle of the night. In the name of Allah, the Beneficent, the Most Merciful. My name is Aisha Yusuf, a student of Salamatu Hussaini Government Girls Secondary School. And I stand here to present a little speech about the World Hijab Day. World Hijab Day is an annual event founded by Ms. McCann in 2013, taking place on 1st February each year in 140 countries worldwide, including Nigeria. Its stated purposely encourage women of all religions and backgrounds to wear and experience the hijab for a day and to educate and spread awareness on why hijab is worn. Hijab is our crime, not a crime, because those people that are wearing hijab are respected by the people, angels, and also Allah subhanahu wa ta'ala in general. Wearing hijab is not a passion, it's a command by Allah subhanahu wa ta'ala. Thank you.
Hijab is our beauty and fashion.
Our hijab is our integrity.
Hijab is our modesty and tranquility.
Hijab is our crown, not a crime.
Hijab is our freedom.
I am a Muslim. I am a Muslimah. I am a queen in my hijab.
My hijab is my pride.
Ne zai zama kariya gare mu, ba za a cutar da mu ba. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah shi mai rahama ne kuma mai gafara ne. Cutuwa ta kasance kashi uku. Na ɗaya, cutuwar samari yanzu na zamani, ko kuma cutuwar aljannu, ko kuma cutuwar shaiɗannu yanzu.
Akwai masu sa hijabi bakin nan. So that is nonce hijab or a cross sign signifying other religion is not a hijab, no matter how thick, how long it is, it's not a hijab. These are some types of hijab that I am able to get with different styles, some of which maybe when we read.
Sannan uwaye su kuma sun ji abin da aka ce, waɗanda annan su riƙe, waɗanda ba su zo ba a gaya musu cewa lokaci ya yi. Sakacinmu ya kai ga an ci mutuncinmu, ga an rena mu, ga an walaƙantar da mata saboda me? Saboda rashin sa hijabi. Dama da duk baka yi abin da Allah ya ce ba, kai yadda kake so, to za ka ga yadda baka so.
Daga gananen mazaje su sanya kaya waɗanda za su rufe jikinsu, face sai abin da ya bayyana shine huska da tafuka. A cikin wannan aya Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya bayyanar da irin mutane da ya kamata ka bayyana kwalliyarka gare su, ya ce su ne wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna, har zuwa ƙarshen aya. Ya lissafa mahaifinka, wanka, mijinka, ƙanin mahaifiyarka, wan mahaifinka, su dai Allah ya ce su ga kwalliyarka. Don mi? Don babu auratayya a tsakaninku da su. Ta'ala akwai hisabi. Ya ku matasa, ɗalibai maza da ɗalibai mata, ko da yake ma ba maza nan, ɗalibai mata, ku sani akwai abubuwa waɗanda suka tuzgo yanzu, waɗanda ake ganin su ne wayewa. To ba wayewa ba ce, ci baya ce irin ta mai gidan rijiya.
Abu na gaba, da yake babu lokaci, shine jawabin godiya daga Malama Sha'awanatu. Malama Sha'awanatu, Allah a gurguje. Malama Sha'awanatu Amira, ina take?
Wata matashiya a 'yar Bangladesh amma wadda ta rayu a America. Zuwanta America ta samu ƙalubale ƙwarai na nuna launin fata, discrimination ta samu don tana sa ɗankwali. To daga nan ne sai ta wayi gari a shekarar 2013 ta yi tunanin bari ma ta ƙirƙiro wata rana wadda za a ce kowa ya sa hijabi, ko da ɗaya rana ne, don ɗaya a ga hikimar hijabin. To wannan shine salsalan wannan rana, kuma wannan yana cikin abin da ita Her Excellency ta ɗauka ma kanta cewa insha Allah in dai mijin tana gwamnan jihar Kebbi, za ta ci gaba da wannan shekara duka insha Allah.
Na ɗauki darasi cewa hijabi yana rufe sirrin ƴa mace, yana tsare jikinta, kuma yana sa a girmama ta ga idon duniya. Ina kira zuwa gare su cewa su ji tsoron Allah, kuma idan za su fita su sa hijabi. Ba a ce ko hijabin ba irin half sunna wanda ake cewa half Muslim ba, a'a, hijabi wanda zai kai ga gwiwa ko kuma wanda ya wuce gwiwa. Kuma ko wanke amarya, an san ana zuwa wanke amarya, amma ba wai a yi shirin da ana ganin tsiraicin ƴa mace ba. Ta san irin tuwahin da za ta sawa, kuma ta san irin shirin da za ta yi.
Sunana Nana Aisha Aminu, ina makarantar GDSS Zainab Nasir.
Gashi kin zo taron hijabi na duniya wanda mai girma Hajiya Nasare, matar gwamnan jihar Kebbi, ta gabatas a nan cikin garin birnin Kebbi, kuma kin yi attending ɗin shi. To wane darasi kin ka ɗauka, kuma wane irin daɗi na kika ji da annashawa na kasancewa ke zo wannan wuri?
Gaskiya na yi farin ciki sosai, kuma ina yi ma mai girma gwamna godiya na yi muna wannan taro na wannan rana. Sannan kuma mun yi magana ne akan muhimmancin sanya hijabi. Hijabi gaskiya ko a hadisi da aya mun san da cewa an yi maganar shi, kuma sa hijabi yana da kyau. Hita ta wani abun nan bai da kyau. Yanzu yawanci duka mutane suna koyi ne da mutanen da ba musulmai ba. Za ka ga mace ta yi shiga ga ta nan dai. To gaskiya ina ba sauran 'yan uwana mata shawara da cewa idan za mu hita, mu yi hita ta mutunci.